Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin channels ɗinmu na Salinga TV Pi Community da Salinga TV, kai har ma da shafi na Salisu Umar Salinga na Facebook. Masu kallon mu a TikTok, haka masu kallon shirye-shiryenmu a Zango TV wanda suke gudanar da shirye-shiryensu a satellite, wanda Salisu Mai Kankan yake jagoranta wannan gidan talabijin da ke Ghana. Haka masu kallon mu a TikTok da ma duk inda ma za ka ga wannan program ɗin, na cewa assalamu alaikum. Na saurari ko kuma in ce na kalli wani bidiyo na Sheikh Pantami. Babu shakka ya yi bayani kuma ya faɗi halayen mutanen wanda yake abin da muke ƙoƙari kenan mu ga ko Allah zai taimake mu mu canza wannan ɗabi'u namu, domin in har muka daure, muka cije, muka matse, muka share, muka yi yunƙuri muka canza wannan ɗabi'a, to in Allah ya so ya yarda Arewa za ta zama ina jin wata aba wanda duk duniya za a yi koyi da ita. Domin a harsashe irin nawa da na gano waƴansu abubuwa, Allah ya azurta mu da abubuwa wanda bai azurta waƴansu nau'in mutane da su ba mu a nan arewacin Najeriya. Tsakani da Allah, idan ka tsaya ka yi nazari, ka yi bincike, duk nau'in mutumin da kake buƙata, ingantaccen mutum, muna da shi a arewacin Najeriya. Kowace irin sana'a da kake gani zai kawo ma al'umma ci gaba, muna da masu irin wannan sana'an a Najeriya. Amma yanzu bari mu ji sakan 55 kacal na ɗan zaƙulo a cikin waƴannan bayanai masu mahimmanci da Sheikh Pantami ya yi, nake so da ni da ku mu yi sharing. In Allah ya so ya yarda ba za ka yi da na sanin sauraron ko kuma kallon wannan bidiyo ko kuma kallon ko kuma sauraron bayanan da shi Pantami ya yi ba. Kuma da fata Allah ya ba mu ikon gyarawa. Amma bari mu saurari bayanin su tukuna.
Amma haka kawai mutum na zaune a bakin temple ɗin shayi, sai ka kira shi ga jarin miliyan 1, haba, aure zai ƙara. Ina gaya maka haka ne, aure zai ƙara. Ai mafiya yawan mutanenmu haka ne. Ina sati da ya wuce akwai wasu abokanan karatu na secondary school da muka sha ruwa tare da su, mun rabu sama da shekara 32 da suka wuce. To muna shan ruwa, sai nake dan tunatar da su akan muhimmancin kowa ya koma society ya ga me zai iya yi na taimako. Ina faɗa sai ɗaya daga cikinsu ya ce, "Malam, ai na je na yi last year, waɗanda na ware na basu mafiya yawa aure suka ƙara." Na ce matsala ɗaya aka samu shine ka ba su jari ba su je sun koyi kasuwar ba. Ai sai mutum ya je ya wahala, in ya koya tukunna in ka ƙara mar sai iya. Amma duk wanda bai san wahalan kuɗi ba ka bashi, kashewa zai yi.
Allah ya saka ma Pantami da alkhairi. Babu shakka ya taɓo daidai inda muke da matsala a arewacin Najeriya. Gwamnatoci da dama na siyasa, tsakani da Allah, sun yi iyakacin ƙoƙarinsu gurin ganin sun ceto al'umman arewa daga nau'i na wannan talauci da muke da shi. Mu yi magana ta gaskiya, mu faɗa ma kanmu gaskiya. Buhari ya zo ya tafi a mulkin shi na wannan siyasa. Ni abin da na hararo kuma abin da na gani ne na zahiri, ba a taɓa samun gwamnati da ta ba ainihin mutane dama su fito su samu kuɗi, kuma har ta ma ba su kuɗin domin su yi sana'a. But rather unfortunate, sun yi amfani da wannan kuɗaɗe ta inda bai dace ba. Kamar abin da Pantami ne ya faɗa, ana ba mutane kuɗi, babban abin da yake damun malam Bahaushe shine aure. Baya tunanin ya za a yi ya building ɗin kansa, baya ma tunanin ya za a yi ya building ɗin ita matan da take gida. A'a, ya za a yi waɗannan yara da na kasa biya musu kuɗin makaranta, ya za a yi wannan gidan haya da nake ciki in fita daga cikin ƙangin haya, ya za a yi ɗan sana'ar nan da nake da shi in bunƙasa wannan sana'a da wannan kuɗi da aka bani. A'a, da zarar an bashi kuɗin, ba abin da yake tunani kawai shi kenan sai dai kwanciyar aure, kwanciyar aure ta me? Ta ɗauko wata matar wanda ta gidan ba za a gyara ta ba, ba za a inganta ta ba, yaran da aka riga aka haifa ba za a inganta su ba, ba za a gyara su ba. Wani ko suturan kirki wallahi ‘ya'yansu ba su da shi, gurin kwanciya na kirki ba su da shi.
Kamar da ya faɗa ne, ka ɗauko mutum kawai a teburin mai shayi, kawai ka bashi kuɗi, shikenan. We need to change. Shi yasa nake magana musamman ma wanda suke yin wannan Pi ɗin, ba yake ba kowa ne ya yarda da wancan maganar da yake na Pi ba, amma waɗanda suka yarda da cewa Pi has come to change our life, is a game changer. So don Allah mu yi amfani da wannan daman, musamman ma waɗanda ba su riga sun yi kuskuren sayar da nasu ba, domin kusan mutane nawa sun kira ni suna regretting cewa ka gaya mana cewa mu ɗan jira kar mu sayar. Wallahi wani yaro ya ce mun shekarar shi dududu 24 ne ko da biyar ne, ban manta ba. Ya ma gama secondary school amma bai ci gaba. Ya ce ya tara Pi ɗin nan, abin da ya sayar da shi ya samu kusan miliyan 6 da wani abu. Amma ya ce min wallahi tallahi ko 600, 600,000 ba shi da shi yanzu a cikin wannan kuɗin. Na ce, me kai da shi? Ya ce wallahi kawai bindiga ne da su, Salinga. In ba wani kaza, in ba mamana, na gyara mata kayan ɗakin ta ne, kaza kaza kaza. Na ce ba ka yi laifi ba dan ka gyara mamanka kayan ɗakin ta, amma kuskuren da kai da ka inganta mamanka ne da wannan kuɗin. Idan mahaifiyarka tana sana'a, ƙaro ba ta jari. Ya ce wallahi ya yi da na sani. Wani ma da na gaya muku, an gaya min cewa shi miliyan 3 ma samu ya a rayuwar shi bai taɓa riƙe ₦50,000 ba a rayuwar shi, amma sanadiyyar Pi ya riƙe miliyan 3 da ya sayar da nashi a wulaƙance. Shi ma shiru kake ji, babu bayani. So kun ga maganar can na Pantami ya tabbata. Ya za a yi mu canza rayuwarmu ne, jama'a? Ya za a yi mu canza rayuwarmu? Shi yasa nake kira da 'yan investment group ɗinmu, dole za mu yi taka tsantsan, muna da aiki fafa. Idan ka san ba za ka iya wannan ba, to tun farko kar ka yi sha'awa ka ce ai ni ma zan shiga investment group ɗin Salinga mu yi kaza kaza. Aiki ne za mu yi sosai. Yes, Pi ɗin nan naka ne, namu ne, to amma mun yi ma Allah alƙawari za mu canza rayuwar al'ummar mu da shi. Kar ka manta, duk wanda ya shigo investment group ɗinmu kamar ya yi ma Allah alƙawari: ya Allah, wannan abu da ka bani zan canza rayuwar al'ummar mu da shi. Kowane mutum ɗaya mun ce aƙalla ka yi tunanin za ka canza rayuwar mutum 100 aƙalla, kowane mutum ɗaya a cikin mu. Nawa ne? Ku duba ku gani a cikin investment group ɗin mu nawa ne. To ka ce za ka canza rayuwar mutane 100. Ya yi wata magana shi Pantami a cikin abubuwan da nake gaya muku, na ce kowa ya fara komawa grassroots ɗin shi, koma layin da aka haife ka. Ai ba a daji aka haife ka ba, a unguwa aka haife ka. To koma layin da aka haife ka, ko da iyayenka ba sa layin, amma akwai abokan iyayenka, akwai wanda kuka taso tare, su suna nan. Think of what you are going to do for them. Akwai abokanka wanda yake they are unfortunate, ba su samu dama irin taka ba. Me za ka yi da wannan Pi ɗin naka ka taimaka musu? Ina magana ne fa da waɗanda suka yarda da Pi ya zo ya canza rayuwarsu, da ku nake magana. Wanda dama su ba su yarda ba, ba da ku nake magana ba. Yawa waɗanda kuma kuka je kuka wulaƙantar da naku, aka ba ku miliyan 6, miliyan 7, miliyan 3, gashi nan ta ƙare yanzu, sai kun jira kuma second migration kenan. Kila a lokacin nan hankalinku, idon ku ya buɗe, za ku yi abin da ya kamata. Wancan yaron ya ce min shi kafinta ne. A cikin miliyan 6n nan da ka samu, me ya kamata ka yi? Ka inganta shagonka na kafintan ka. Ko da miliyan ka ɗauka a cikin wannan kuɗin da ka je ka wulaƙantar da shi, ka inganta sana'ar mahaifiyarka ko mahaifinka, ya fi ka je ka gyara mata ɗaki. Allah sa albarka, abu ne mai kyau, amma ba abin da ya kamata ba, abin da take nema kenan ba. Da yau ka inganta sana'arta, tana yi tana samu, tana yi tana samu, da kanta za ta gyara kayan ɗakin, ta ce wani fa shine sanadiyya. Wata mata shekaran jiya ta kira ni, tana Hayin Rigasa ne, tana kuka, ta ce min, Salinga, na ce mata na'am. Ta ce min loan ɗin da ka bamu a ƙarshen Salinga Development Foundation, ta ce wallahi sanadiyar loan ɗin da na sai fili kwata. Ni na fi ta jin daɗi wallahi. Da ta gaya min wannan magana, ni na fi ta jin daɗi. Yau a ce sanadiyanka mutum ya inganta rayuwar shi, how will you feel? To gaskiyar magana, ina kira ga pioneers waɗanda suka yarda Pi kuɗi ne, da ku nake magana in particular. Idan muka fara aikinmu, to dan Allah dan Annabi, ba saurarawa, ba gudu, ba ja da baya. Mu tuna muna ma Allah aiki, mu taimaki mutanenmu.
Mu canza rayuwarsu, mu canza rayuwarmu, mu canza rayuwarsu, mu taimake su, domin mu cire musu wannan tunani na ƙara aure bayan ga gida nan ba a gama gyara gida ba. Duka mu muna kuskure a rayuwarmu, right? Muna kuskure a rayuwarmu. To amma idan gyara kuma ya zo, mu gyara mana. Ba laifi bane dan ka gyara rayuwarka. ‘Ya'yanka ka inganta su, ka koya musu sana'a tun suna ƙananan yara. Koya ma wannan ɗinki, koya ma wannan kafinta, koya ma wannan kaza, koya ma wannan kaza, tura su gurare inda ake koyon sana'a na hannu. Da shi ƙasashen duniya suka ci gaba, sana'a wannan ta hannu. Amma mu mun zauna ba ma komai, tunanin mu kawai ya za a yi na ga wance mai ta iya sa hijabi, ta iya ɗaura ɗan kwali, in aure ta in kawo ta gida. It's not a bad thing, amma ba abin da ya kamata mu sa a gaban mu kenan. We developed ourselves. Mu koya ma kanmu skills, mu koya ma kanmu kasuwanci, mu koya ma kanmu sana'o'i. So don Allah, don so Annabi, jama'a mu wani arewa, mu canza. Wallahi abubuwan da muke yi ba mai kyau bane. Na saurari wani bayani da ƙanina Abubakar ya yi akan mining. Yes, mining ɗin da kuke gani, it has come to change our life. Ba wai Pi kaɗai ba. Waɗanda suka yarda da mining sun sani, su suna samu. Kamar yadda ya ce ne, waɗansu suka yi shiru da bakinsu, ba sa so waɗansu ma su zo su san ma me suke yi. A'a, sun fito su ci su kaɗai. Wai kowa ya ci shi kaɗai, shi kaɗai zai mutu, kuma shi kaɗai za a binne. Abubakar ya yi bayani, amma insha Allah saboda yanayin lokaci, nan gaba za mu kawo wannan bayani nashi, ku ji me ya ce. Kuma ya jawo hankalin mutane sosai, musamman ma 'yan mata da kuke ƙoƙarin yin aure. Ya yi bayani, wallahi tallahi ya yi bayani wanda yake kuna da manyan wayoyi da za ku iya samun kuɗi. Ku 'yan mata nan da ku nake yi. Ga ki babanki talaka ne fitik, mamanki talaka ce ita ma haka nan, amma kina da waya, in ban da chatting da batsa ba abin da kike yi. You are getting nothing. Amma kina da wayan da zaki iya samun kanki arziki, kina iya samun wayanki, zaki iya sama ma kanki kuɗin aure, ba sai kin je kin yi baɗala ba, sai kin je kin fasikanci ba, sai an lalata ki ba. Kullum kika kalli tukunyanki, kullum kika abin nan, ki ce sai fa da aka yi kaza da ni sannan fa na sai wannan. Wayan nan naki da kike amfani da shi, za a koya miki yadda zaki samu kuɗi da zaki iya hidiman auren ki, ki sa iyayenki su huta, ba sai kin wahala ba. Wallahi wayan nan da kuke gani ko, ni'ima ce Allah ya bamu, hutu ne Allah ya bamu. Sai dai in baka sani ba, kuma baka sani ba, ka nemi ma'abota sani domin su sanar da kai. Saboda haka mutanenmu, ya kamata mu kanmu karatun ta natsu. Wallahi bayanin nan na minti 55, bayanin kusan minti 7 ne, amma na zaƙulo mana minti 55 na fata ne mu ci, saboda total ɗabi'an mu ne ya ƙunshe a cikin minti 10, a cikin minti 50, a cikin sakan 55 ɗin nan. Ɗabi'an mu ce wannan. Saboda haka pioneers, kowa idan abubuwa suka daidaita, go back to your village, go back to where you have started your life, ka fara inganta wannan guraren. Idan layinku ne, idan anguwanku ne, idan ƙaramar hukumar ku ce, idan ta nan za mu fara, musamman ma 'yan investment group ɗinmu na Salanga TV Pi Community. Insha Allah we are going to do a lot, kuma in Allah ya ba mu aran rai, za mu canza rayuwar 'yan uwanmu waɗanda suke ganin you people are doing nothing. Za ku taimake su kuma za ku canza musu rayuwa in Allah ya so ya yarda. Da fatan Allah shi taimake mu kuma Allah ya ba mu sa'a. Muna ƙoƙarin ana preparation na sallah. Ubangiji Allah ya sa a yi bukukuwan sallah lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi.